Tun daga Malam Bello ya banan ya faɗa, ya ce ɓannar da aka yi a gwamnatin shi, ya ce ko Ojukwu bai wa gwamnatin Najeriya ɓanna ba irin yadda yi. Haka ya faɗa. Ba ni fa na faɗa ba, wannan hadisi ne daga bakin asali.
Yasa
Mutane su gane, inda shugabanci ne na musulunci da za a yi wa mutane adalci, to ba daɗi yake da shi ba, nauyi ne, wahala ne. An fahimta yi. Shi yasa Annabi ya faɗa, ya ce innakum satahrisuna alal imara, za ku yi kwaɗayi akan shugabanci. Sai ya ce wata takunu, kuma sai ta kasance muku nadama gobe alkiyama. Haka manzon Allah ya ce. Shi yasa ya ce fa ni'mal murdi'a wa bi'sal fatima. In kana kan shugabanci, za a girmama ka, za a yi maka alfarma, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye. Duk inda ka je, kaga sanda kake shugaban nan kana tana da daɗi, ko kuwa? Shine fa ni'mal murdi'a wa bisal fatima. Kuma in ta yanke, abin da zai biyo baya tun daga mutuwa da matsalolin da za su biyo ba. Kai a ce ka yi shekara 8 a Najeriya, a ce duk rayukan da suka mutu, eh, yanzu kamar Buhari ba ya sauka ba, a ce duk wanda suka mutu a gwamnatin yanzu an tambaye shi a lahira. Kai kasan akwai rigima wallahi. Eh, tun daga Malam Bello ya banan ya faɗa, ya ce ɓannar da aka yi a gwamnatin shi, ya ce ko Ojukwu bai wa gwamnatin Najeriya ɓanna ba irin yadda yi. Haka ya faɗa. Ba ni fa na faɗa ba, wannan hadisi ne daga bakin Malam Bello Yabo. Yawa, ni ma na ruwaito ne. Kuma yanzu ruwaya in kayo tana nan a wasaku, za ka je ka samu ruwaya da lafazi da kalma da kalma yadda mutum ya faɗa. Ya ce akwai wani mai sai da kati da suke tare da shi. Yawa, yanzu ya yi kuɗin da an je an duba akawun ɗinsa an ga kuɗi sama da tiriliyan 1, kuma da kati yake shiru. An je an duba akawun ɗin wani ƙaramin yaro, an ga dala ko miliyan nawa ne a ciki, wani ƙaramin yaro. Shi yasa ya ce to ɓannar da yawa Najeriya, ko Ojukwu bai Najeriya wannan ɓannan ba. Haka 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 Shehu Man Bello ya bai faɗa. Wannan hadisi ne, ruwaya ce daga bakin Malam Bello Yabo, ba daga gare ni ba, ni na ruwaito ne. Yawa, cikin abin da ya faɗa, ka gani? To haka aka yi a shekara 8 ɗin nan, an yi abubuwa. Haka aka ce muku za a kamo ɓarayi, har aka tafi ba ku ga an kamo kowa ba. Kuma ba ku ga amfanin ma an kawo kuɗin da aka kamo, me aka amfana da shi? Ya zo ya samu ana sai da drum ɗin kalanzir ₦20,000, bai bar gwamnati ba sai da drum ɗin kalanzir ya koma kusan 220,000. Ƙwarai haka yi. Ɗan kalanzir ɗin ma da kuke siya kuna yin girki da shi yanzu ne, in ka gana siyo kalanzir, sai da yin ajiye ɗan roba, in manja ya ɗaga a riga ta an zuba mai. Ƙwarai mai ka gani, yana daga cikin ababen da yake mafi sauƙi wanda talaka ₦50 sai ka aika a siyo, sai ka yi girki. Eh, yar kwalba haka za ga suna a'auna shi mataki mataki. Eh, talakawa suka ɗauki kuɗinsa suka bayar don su. In an ce wai siyasar kuɗi ake shi sa Najeriya ba za ta gyaru ba, to ga wani ma kuɗin talakawa suka tara mai saboda tsabar kyautata zato, kuma al'amura ma suka ƙara mai suka lalace. Eh, to yanzu waye duk imanin ka yanzu ka zo mutane su dafa masu ɗauki kuɗi su baka, saboda wai suna tsammanin ai ya riga malam an abin nan. To ka ajiye raguwar abubuwa ma, ɗan kalanzir ɗin nan da talaka ke amfani da shi ya girka abinci, sai da ya yi sababin ya fi ƙarfin talaka ba zai amfani da kalanzir ba yanzu. A gani ko kuma yanzu kaga an riga an gama. Dole in an je gaban Allah akwai tambaya, ya aka yi? Kuma duk yadda kake son sa, kake ƙaunarsa, baka isa ka hana Allah ya tambaye shi ba. Kuma kai ba za ka ce to a bakka ba, za ka amsa tambayar a madadin shi. Allah ya samu dace. To shi yasa ku dinga bari ana faɗa wa shugabanni gaskiya ta inda ya dace, ko bata musu daɗi ba, in gaskiya ce sun san gaskiya ce. Kuma duk wani wanda yake kan kujera, Ya duba bayan sai gani hotunan wanda ya gani kafin a kafa nashi, shi ma wata ran za a kafa wani bayan nashi hoton. Ko kuwa Allah ya samu dace. Wa inna a'azama, mafi girman ma yudandinu ba'din nasi, abin da mutane suke kai komo a kansa, haulahu, gefansa, ila yawmina haza, har zuwa wannan wunin namu, za'imina, suna faɗa cewa annahu khilafun, wannan abin saɓani ne. Wa huwa ma jara haula al-imamati wal khilafa, shine abin da ya gudana, wato wanda yake da alaƙa da imamanci da khilafa ba'da.